Wasu masu son bawa annabi wata sifa ta Allah suke dogara da shi don bin son zuciya, ba don ba su gane hadisin ba, wasu kuma ba su gane ma'anan ba, wallahu alam, sai suke nuna annabi ya san gaibu. Yana daga cikin wato akhbar gaibiya da manzon Allah ya bayar. Wani lokaci haka kawai yakan ba da labarin wani abu da zai faru nan da shekara 50 ko shekara 70 ko shekara 100 ko shekara 200. Annabi sai ya ce abu kaza zai faru a lokaci kaza, kuma lokacin in yi sai kaga abun ya faru. Yana daga cikin mu'jiza na manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin abun da wannan wasu masu son bawa annabi wata sifa ta Allah suke dogara da shi don bin son zuciya, ba don ba su gane hadisin ba, wasu kuma ba su gane ma'anan ba, wallahu alam, sai suke nuna annabi ya san gaibu. Alhali Qur'ani ya nuna mana menene gaibu, menene kuma abun da ba gaibu ba. Duk abun da Allah ya riga ya sanar da wani cikin bayinsa, mun fahimta, kamar yadda Allah ta'ala ce illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. In Allah ta'ala ya sanar da bawansa cikin bayinsa, ya zaɓe shi, ya sanar da shi wani abu da bai zo ba zai zo, ya ba da labari abun zai zo, to abun yana gaibu ko ya fita gaibu? Ya fita cikin tsarin gaibu, ko baka ba ne ba? Labari ne kuma an ba. Yanzu misali aljanna da wuta, duk ba Qur'ani ya gaya mana ba? A gunmu akbar ghaibiyat ne, labaru ne mai wanda suke na gaibu. Don ai a yanzu duk wanda yake duniya ya taba ganin aljanna? Wanda yake duniya bai mutu ba ya taba ganin wuta? Sai labari ko? Wanda bai mutu ya shiga kabari ba ya isa ya ce ma ga hakika ne, sai dai abin da Qur'ani nasi ya bayar. Amma mai ba da labarin hakika ne sai wanda ya gani, wanda ya gani kuma bai dawowa ya baka labari, ko ba ka ba ne ba? Amma a babin imani dole ka yi da wayannan abubuwa. Sannan a babin yana daga cikin abin da ke cikar imani, mun fahimci wannan jama'a. Sannan kuma abu ne wanda ke gashi Qur'ani ne ya zo da shi da kuma nassoshi na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam daga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, mafhum? To waɗannan mu'jiza ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ce a je a zo, bayan rasuwansa za a samu wani group, wata ƙungiya, azzalumar ƙungiya, ita ce za ta kashe Ammar. Mun fahimta? Ita ce za ta kashe Ammar, kamar yadda manzo Allah ya ba da labari a wani hadisi, sai na Usman wata ƙungiya ce azzaluma za ta me? Za ta kashe shi. Haka ya faru ko bai faru ba? Mun fahimci wannan. A gidansa, abun a gidansa yana sallah suka kashe shi, suka soka mai wuka ma'ana. Mun fahimta? Sai na Umar a masallaci yana sallah suka me? Suka kashe shi. Duk annabi ya faɗi irin abun da zai faru irin wayannan, kamar yadda jikansa sai na Hussein, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin al'umma musulmai ne wasu masu zalunci ne za su kashe wannan jika na shi. Zalunci a nan me yake nufi? In ma bagiya zalunci da zai fidda mutum musulunci, ko zalunci da zai zama zalunci irin ma na saƙon Allah wanda bai fidda mutum musulunci ba. Mun fahimta? Ala ayi halin, a nan da manzo Allah ce fi'atul bagiya, yana nuna ana akan iya samu bara a zauna wai normal duka ana tafiya ƙarƙashin lema ɗaya ba, a'a, bai zai yi ba. Daga annabi tafiyansa, zamanin daga sayyidina Abubakar, daga Sayyidina Umar aka fara samun wasu fi'a da yawa wanda suka ta girmama, suka ta faɗuwa. Aka fara samun su Shi'a daga Sayyidina Usman, haka da suka yi ta faɗaɗa, aka ta samun wasu ƙananun ƙungiyoyi a ciki masu kawo tawaye wa asalin jagorancin musulunci. Daga nan aka fara samun farraka, farraka, farraka. To daga nan kuma aka ta samu hatta ƙungiyoyin ta'addanci ɗin iri-iri masu shiga, masu fita kai. Mafhum? To a nan sai nuna mana irin waɗannan fi'at bagiya ya halatta a yaƙe su, a dawo da su kan daidai, a yaƙe su akan zaluncin su ko warewansu ko tawayensu, su dawo kan daidai, abin da ya dace da kitabu wa sunna. Abin da ake nufi kenan. Mafhum? Abin da ake nufi kenan, halacci yaƙan irin waɗannan fi'at ɗin kenan. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi.